لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا عليه صلاة الله ما شكره على. وناديت اللهم يا خير سامع أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا تبارك وتعالى bai ba mu ikon kasance saboda ruwa da aka yi ta yi, duk da cewa yau ma akwai an yi ruwa amma a wani ɓangare na Abuja. Mu nan, alhamdulillahi, mun gode wa Allah ala kulli halin. In ba ku manta ba, yau rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani, kuma muna cikin sura ta 47, wato suratu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma mun kai aya ta 15, sai kuma aka samu lokaci yayi. Yau za mu tashi a aya ta 15, kuma jigon karatunmu shine sakamakon ayyukan ƙwarai da mumini yake tsammanin samu shine aljanna. Matsalul jannati.
مثل الجنة التي وعد المتقون.
Fiha.
فيها أنهار من ماء غير آسن.
Wa anharun.
وأنهار من لبن لم يتغير طعمه.
Wa anharun.
وأنهار من خمر لذة للشاربين. وأنهار من عسل مصفى. ولهم فيها من كل الثمرات ومغفرة من
Ahum. Wata'ala ya ce mana, inna Allaha yudkhilul ladina amanu wa amilus salihati jannat. Kaga an yi alkawari kenan. Waɗanda suka yi imani kuma suka yi aikin ƙwarai, waɗannan su ne masu taƙawa. To aljannar da aka musu alkawari, menene aljanna? Asalin aljannatu da larabci shine ɓoyayyen abu. Ana kiranta aljanna kamar yadda ake kiran aljaninu, ɓoyayyen abu a cikin cikin mahaifiya, kamar yadda ake kiran aljinnu, ɓoyayyar halitta da ba a gani. To ana kiran aljanna aljannatu saboda kasancewar a ɓoye take a idanmu, ko kuma saboda kasancewar lokacin da Allah ya halicce ta, ya ga ta yi kyau, sai ya ce bari ya ƙara mata kyau. Da hannunsa mai albarka sai ya dasa shukoki, itatuwa suka kewaye ta, ya zama ba a iya ganin waje daga ciki. Don haka da ya kalle ta ya ga ta cika kyan da yake so, sai ya ce ta kallami, ki magana. Sai ta ce qad aflahal mu'minuna. To ita wannan aljanna wacce aka wa muttaqai, na gaya muku menene ma'anar taqwa, shine tsare dokokin Allah da bin umarnin Allah. Sayyidina Ali ya kamanta taqwa da abubuwa guda huɗu. Yace al'amalu bit tanzili wal khawfu minal jalili war rida bil qalili ko wal qana'atu bil qalili. Sannan kuma sai ya ce walisti idadul yawmir rahili, su ne taqwa. Na ɗaya, aiki da alqur'ani. Na biyu, kintsawa mutuwa, ka dinga ƙoƙarin tuna mutuwa. Wallahi da muna tuna mutuwa, wasu abubuwan da muke yi ba za mu yi ba. Allah ka sa mu gane. Sannan kuma na uku shine wadatuwa da ɗan kaɗan. Kada ka ce sai ka Tare duniyan nan, kasan daga cikin matsalolinmu akwai mutum ya ce sai ya mallaki, sai ya ƙure. Ba za ka iya ƙurewa ba, babu abin da Allah ya halitta a duniya wanda za ka iya ƙure shi. Mota ranar da za ka mutu, eh? Sai da ya ƙure ka. Mota ranar da za ka mutu za a fito da wani bashi, wata sabuwa, wata za a ƙero wata wacce baka taɓa ganinta ba. Ha? Gida, kana gama gida za ka tare cikinsa, sai kuma ka ga an nuna maka wani a talabishin ya fi naka. Tufafi, abinci, ballantana abinci, kana daɗa girma yana gagararka, kana ganin shi sai ka kasa ci. In ma baka iya sa wa kanka linzami ba, likita na iya ce maka banda kaza, banda kaza, banda kaza. Ina fata ana fahimta. To me zaka iya ƙurewa? Mace? Oh, hop. Wata ran kana ganin ta sai ido. Ba haka bane? Ita ma mace wata ran tana ganin namiji sai ido. Sai dai ta zuba masa ruwa a buta yayi alwala. Ha? Ba abin da zaka iya ƙurewa a duniya, ballantana kuɗi. Wanda shine yake haukata mutane da yawa. Akwai wata daga cikin ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniya da ta taɓa yin wata magana, take cewa da a ce za a yi abin da ya kamata, mafi yawan shugabannin Afirka ya kamata a je a can a duba ƙwaƙwalwarsu saboda irin kuɗin da suke tarawa. Mutum ya tara kuɗi wanda ba zai iya kashewa ba a rayuwarsa, iyalinsa gaba ɗaya ba za su iya kashe wannan kuɗin ba. Wani fa kuɗin da yake da shi idan za a raba wa mutanen local government ɗinsu, kuɗin da ya ɗiba na ƙasa inda za a raba wa mutanen local government ɗinsu, wallahi ya ishe su. Kai wani ma ya fi ƙarfin local government, ƙaramar hukumar jihar su dai. Ƙasa ce wacce za ka ga mutanen ƙasar sun fi ƙasar kuɗi. Ƙasa tana cewa ba za ta iya biyan malaman jami'a ba, ba za ta iya riƙe jami'a ba. Ƙasa tana nema ta nuna cewa ba za ta iya riƙe jami'an tsaro ba. Amma za ka ga ana ta facaka da kuɗin ƙasa, za ga wani mutum yana ta abin da bai kamata ba. Mu rage abubuwan nan ko ƙasar tamu ta zaunu. Yanzu abin da ake tsoro a ƙasar nan shine kar ta wargaje. Abin da ake tsoro, dukkan alamu suna nuna cewa idan ba a yi da gaske ba, ana iya samun ƙasar ta dare nan da wani ɗan lokaci kaɗan. Da haka mu zama muttaƙai, alal aƙalla mu waɗanda muke cewa muna da addini. Wallahi da a ce musulmai waɗanda suka ce mu musulmai ne a ƙasar nan, wallahi da za mu gyaru, ƙasar nan ta gyaru. A ce ma musulman arewacin Najeriya ma kawai Hausa Fulani, idan da za mu gyaru, ko da yake auren Hausa Fulanin ya kusan mutuwa ko? Ko har yanzu da sauran shi? An kusan kashe shi. Yau ba Fulatani na jin haushin Bahaushe, Bahaushe na ganin ba Fulatani ke kashe shi, yana cewa shi ba Fulatani ba ne, shi ba ruwan shi da Fulatani. ‘Yan uwa, mu gyara don ƙasanmu ta gyaru. Daka kwatankwacin aljanna wacce aka ba wa muttaƙai, fiha anharun min ma'in, a cikinta akwai ƙoramai na ruwa. To kafin mu yi maganar ruwan aljanna, tunda Allah ya ce ruwa ne gairi asinin, wanda ba gurɓatacce ba, uncontaminated, pure, clean, ruwa wanda yake garau.
To kafin mu je mu sha na aljannan in Allah ya yarda, mu dawo mu duba, akwai wani abu da aka taɓa yi, Millennium Development Goals. Millennium Development Goals, muradin ci gaba na ƙarni. Ba na iya tuna na nawa ne, amma ban yi tsammanin ya kai na uku ba. Ruwa, ruwa mai kyau a duniya ana so kowane ɗan adam ya sha ruwa garau, gyararren ruwa. Wasu ƙasashe sun wuce nan, duk wayannan muradan da aka sanya sun wuce. Amma wasu ƙasashe a Afirka, musamman irin su Najeriya, mun kasa cimma wannan muradai, sai aka sake wasu, aka kawo Sustainable Development Goals, wato muradan ƙarni wanda za a iya kulawa da su, za a iya renansu, za a iya ci gaba da su. To abin tambaya shine, yanzu kowane ɗan Najeriya yana iya shan ruwa mai kyau? Ruwa wanda Allah yake saukarwa daga sama, mu tare shi ko kuma mu tono shi in Allah ya ajiye mana shi a ƙasa, mu tace mu sha mai kyau, yana nema ya gagari 'yan Najeriya, 'yan uwa. To wanda ransa ma yake nema ya gagare shi, ka yi maganar ruwa? Kaga ashe kenan kada fa ka je ruwan sha ya gagare ka a duniya, kuma ka je lahira a ce baka samu na aljanna ba. Asarar ta maka yawa, dan uwa. Ya kamata ka dage ka nemi. Wallahi in dan wata ƙasa ya bujire wa Allah, talaka dan wata ƙasa ya bujire wa Allah, to kai talaka a ƙasa irin Najeriya, wallahi bai kamata ka yi wasa da alaƙa tsakaninka da Allah ba. Saboda ko ba komai, karka je kuma masaukin ku ɗaya da wanda ya hana ka ruwan sha. Karka je masaukin ku ɗaya a wuta da wanda ya hana ka tsaro. Karka je masaukin ku ɗaya da lalatattun mutane. Fiha anharun min ma'in ghairi asinin. Me yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya yi misali da ruwa da ke cikin aljanna a matsayin abin da zai ja hankalinka ka zama bawan Allah mai bin Allah? Saboda ya nuna maka mahimmancin ruwa. ‘Yan uwa, ruwa ne rayuwa. Kashi 75 na jikinka ruwa ne. Daka idan ka rasa ruwa a jikinka, baka da lafiya. Ba ga kana zuwa, mutum yana zuwa asibiti sai ga an narka man ruwa ba, ya sha roba huɗu, wani ma bakwai. Wani ko kana ganin shi a tsaye, in ka kalle shi, rashin gata ne kawai yasa ba dura man ruwa ba. Ina gaya ma gaskiya, wallahi yawansu a arewa yanzu ba zai kirgu ba. Mutanen da inda za su haɗu da likita sai ya sa musu ruwa a jikinsu, wallahi ba za su kirgu ba. Da haka ‘yan uwa, mu yi ƙoƙari mu bi Allah. Su kuma waɗanda suke cikin hukuma su yi ƙoƙari su sama wa ‘yan ƙasa ruwan sha. Sannan kuma wa'an harun, ba ruwan kaɗai ba, bayan ruwa wanda yake gairu ba gurɓatacce ba, akwai wa'an harun min labanin lam yatagayyar ta'amu, da kuma ƙorama ta nono wanda ɗanɗanansa bai gurɓata ba. Idan ana gaya wa mutumin da cewa za a samu ƙorama, wato rafi ko gulbi na nono yana tafiya kawai sai dai ka ɗiba ka sha, to shi baya neman wani ƙarin bayani, tunda dai Alƙur'ani ne ya ce. Allahu akbar, Allah ya kai mu mu sha. To amma na yanzu za ga suna tambaya, to a kimiyyance, ka ji wai a kimiyyance. To ai a kimiyyance za mu gaya maka cewa yanzu nono nawa ake sha wanda yake abin nan haɗawa ake yi, ko ba a yi? Ka gani ga yagon nan ana yi wanda ba asalin tatsa aka yi daga jikin saniya ko tinkiya ko akuya ba? To, eh? Nonon tinkiya da nonon raƙumi da na akuya, amma raƙumi bai da nono. Raƙumi bai da nono, sai dai raƙuma. Raƙuma, tinkiya, saniya, akuya, waɗannan suke da nono. Ka fahimta? Amma sa bai da nono. Ko? Rago bai da nono. Bunsuru bai da nono. Allah ya taimake ka. To, ashe idan ɗan adam da Allah ya halitta, sai Allah ya bashi technology ɗin da zai sarrafa wasu sinadarai ya samar da nono, to ina ga Allah kuma da ya halicce shi, wanda shi ya halicci nono ɗin a jikin halittu. Kuma ka lura, halittar da take da nono ɗin ma akwai lokacin da za ka zo ka ga ba nonon. Yanzu ai ka san mace za ka ga kafin ta ɗau ciki ba ta da nono, ruwan nono ba ta da shi, amma tana ɗaukan ciki sai ka ga ta fara, wurin ya fara kumbura, ya fara girma, tana aihuwa kuma lokacin akwai nono. Ikon Allah ya wuce maganan ka tsaya kana wani kimiyya da kimiyya, amma kimiyya dalili ce ta ƙara tabbatar da abin da Allah ya faɗa. Ba abu ne wanda yake cin karo da Alƙur'ani ba. In ka ga an samu karo da nassin Alƙur'ani da kimiyya, to ɗaya daga cikin abubuwa uku ya faru. Na ɗaya, theory ɗin kimiyya ɗin ba daidai ba ne, ba ƙur'anin ne ba daidai ba. Akwai misalai da yawa a cikin kimiyya ɗin, kaman atom, a ce shi ne mafi ƙanƙantan abu. Kaga ai theory ɗin ya faɗi. Kuma tuntuna Alƙur'ani ya faɗi cewa akwai asgaru min zalika ko akbar. Na biyu shine shi mai kimiyyar bai fahimci abin da Alƙur'anin yake faɗa ba, saboda haka sai yake ganin akwai contradiction tsakani. Na uku, ko kuma shi mai fassara Alƙur'anin bai fahimci kimiyyar ba, sai yake ganin kamar ta ci karo da Alƙur'ani. Kasan duk akwai. To yanzu zamani ne wanda duk abin da ake kira ilimi ya kamata malamin Alƙur'ani ya samu basic ɗin wannan ilimin. Ba wai sai ya zama professor na kimiyya, ya zama professor physics, ya zama professor chemistry, ya zama professor psychology. A'a, ya san basic na chemistry, basic na physics, basic na psychology da sauran ire-irensu. Allah ya sa mu dace. To saboda haka sai ya ce wa anharun min labanin lam yatagayyar ta'amuhu, da kuma ƙorama ta nono wanda ɗanɗanansa bai gurɓata ba. Ɗanɗanon nono in ya tashi gurɓacewa me yake yi? Tsami yake yi. Tsami kuma alama ce ta me? Huh? Fermentation. Ina tsammani ina waɗanda suke karanta physics ko chemistry ne? Chemistry ne ko? To waɗanda suke karanta chemistry ai sun san abin da nake faɗa. Ko? Tsami ai alama ce ta me? Fermentation. Sannan kuma mataki na gaba da nono zai lalace shine kaga yayi ya kumbura. Sannan daga nan kuma sai ya fito da me? Hunhuna. Ka fahimta? Duka alama ce ta lalacewa. Shi kuma idan abinci ya gurɓata to yana komawa ya zama guba a jikin ɗan adam, ko ya zama abin da zai sa mashi maye.
Ko kuma ya zama guba a jikin shi. Mafi ƙarancin abin da zai yi shine ya kumbura masa ciki ko kuma ya sake masa ciki ya ta gudawa. In an wuce nan kuma to an shiga wani abin. Daka wannan aya bayan ta nuna mana akwai nono a gidan aljanna kuma ba gurɓatacce ba, wa bittali tana nuna mana hatsarin yin amfani da gurɓataccen nono. By extension kuma yin amfani da gurɓataccen abinci. Shi yasa ba a so ka ci gurɓataccen abinci. Shi yasa ka koyi ilimin a inganta ko nagarta abincinka da kuma yanda za ka ajiye shi don gaba. A addinance matakin wato adana abincinka yana farawa da yanda kake processing ɗin abincin, wato yanda kake sarrafa shi. Kun gani, ilimi ya nuna cewa, bincike ya nuna cewa a kowace shekara a duniya ana noma abincin da ya fi ƙarfin mutum biliyan 10. Kaga ya wuce adadin mutanen duniya, har ma ya ɗora da kusan biliyan 3, don biliyan 13 ko ƙasa da haka ne abin da ake nomawa a duniya. Ina fata kuna fahimta. To amma kuma duniyar tana fama da wasu, wani ɓangare na duniyar yana fama da yunwa ko ƙarancin abinci ko tsadar abinci. Kowace shekara sai an samu wannan. Me yasa? Saboda ana almubazzarancin abinci a wajen processing, a wajen consumption, wato a wajen sarrafa abincin da wajen cin abincin ana yin almubazzaranci. To ita shari'ar musulunci sai ta hana karka yi almubazzarancin abinci. Matakin almubazzarancin abinci yana farawa daga lokacin da ake sarrafawa. Duk gidan da za a wato dafa abinci fiye da kima, kaga nau'i ne na almubazzaranci wannan. An dafa abincin fiye da buƙatar mutane, nau'i ne na almubazzaranci. Na biyu shine wajen ci. Wajen cin abincin ana almubazzaranci. Yau da za a zo a kawo abinci a nan a raba mana plate ɗaya-ɗaya na abinci, wannan ma zai ba za ka gane sosai ba. Da za a kawo buffet a jera abinci, kowa ya zo ya ɗiba da kanshi. To in Allah ya yarda kowa daga cikinmu in ya ɗebi abincin ya koma ya zauna ya ci, to mafi ƙaranci in an tashi za ka samu kowane plate an bar loma uku. Haka ne ko ba haka ba? Kakanninmu sai suna cewa mu cinye tatas, ba za mu bar ko ƙwaya ɗaya ba. Sai muna ganin kamar su yanzu ba su waye ba. Wai wayewa ne ka zo ka ɗauki abinci ka cakal-cakal kuma ka ture, ka ɗauko Coca-Cola ka sha. Wai shine wayewa a wajenmu. Wayewa kuwa shine kar ka zubar da abincin nan, saboda resources ne, abu ne wanda duniya take bukatan shi, da aka kar ka wulaƙanta shi. Matakin lalata abinci wajen cinsa na farko shine in ka zo ci ka dinga ci cakal-cakal ko ina. Akwai wani Umar ɗan Abu Salama, agolan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah ya koya masa cin abinci, yace ya gulam sammillah, kai yaro in zaka ci abinci ka fara da bismillah. Wallahi da yawa yanzu idan za su ci abinci da ashar suke farawa cikin mutanenmu. Kar ma a kawo mishi abinci gyararre mai kyau wanda bai saba cin irin shi ba, ya ga cinyoyin kaji da mai na sheƙi, Sun daɗe ba su haɗu ba, kuma shinkafar basmati. Yana zama da ya kalle ta ce, kan uba, yau za mu more. To mutumin da yake fara cin abinci da ashar, ina zai samu albarkar abinci? To sannan kuma idan yana ci, ya tsokalo can, ya tono can, ya jawo can. To ƙa'idar da za ka lura da ita ita ce, idan da mutum biyu za su ci abinci, wannan ya ci gaban shi sai ya ƙoshi, wannan kuma ya ci kalkala, ya ci nan, ya ci nan, sai ya ƙoshi, sai aka ajiye waɗannan plates guda biyu. Yanzu zuwa an jima, bayan awa 3, idan ka dawo, wanne ne daga cikin plates biyun ɗin nan za ka samu shinkafar ta lalace? Kaga wanda aka ci kalkala. Ashe karantarwar addini ba ƙaraman taimakon ɗan adam take yi ba. Da haka sai ya ce, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina. Sannan wa anhar, da ƙoramai, min khamrin, na giya, lazzatin, mai daɗi, lisharibina, ga masu sha. Dan a aljannan, ko a aljannan ma wasu ba za su sha giya ba, balle a duniya. A duniya kam haramun ne shan maye. Ba na so in ce giya, ina so in ce maye, saboda ka gane dukkan abin da ake kira intoxicant, wato mai bugarwa, duk abin da yake sa maye haramun ne, ko ta ina aka yi amfani da shi. Yau an samu al'ummanmu babu irin mayen da ba a sha a cikin al'ummanmu. Babu irin mayen da ba a sha a cikin al'ummanmu. Kai, har wanda hankali ma baya ɗauka ana sha a cikin al'ummanmu. Mutanen da ake samun mutum ya je ya ɗauki kashin ƙadangare ya haɗiya, wai shi ma yana sa maye. Ko kuma ya je ya samu sokawe ko irin tsohuwar shadda ɗin nan mai tiriri, kasan tana fitar da wani gas, wani tiriri, wanda idan da za ka iya samun pipe da za ka yi converting ɗin tiririn zuwa ga gas cooker ɗinka, in ka kunna wuta kama zai. To amma wai ɗan adam ya je ya sa kansha ya buɗe baki, shikenan wai yayi sama. Tsakani da Allah yana faruwa fa. Matsala ce, yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka sa kashe-kashen nan ya zama ba zai iya denuwa ba. Duk sauran dalilan ƙanana ne. Wai ana kawo musu makami, ana ba su kuɗi. Mai hankali ba za a ba shi makami ya je ya ƙona al'ummarsa ba. Da aka ke ba duk inda ake da ta'addanci a duniya za ga yana da alaƙa da maye. To ai aljanna wasu za su sha giya in kana so, ba haram bace. Kuma ita ta aljannan babu buguwa.
فيها قول.
Eh?
لا فيها.
La fiha gaulun wala hum anha yunzifu. Abin nan a can kuma ya ce illa qilan salaman salama. Duk maganar da za su sha, da za su faɗa in sun sha giya, ta zaman lafiya ce. Idan ka yi reversing maganar, in ka kawo kishiyar maganar, wato a lahira in sun sha giya duk maganar da za su faɗa salaman salaman ce, maganar zaman lafiya ce. To a duniya in mutum ya sha giya kuma fa, maganar me zai kawo? Ta tashin hankali, ta zagi, ta cin mutunci, ta tsokana, ta rashin haƙuri. Shi yasa ake ba ku maye wani abu da za ku lura da shi. Yanzu idan ana maganan maye a ƙasan nan, ina aka fi yin shi? Arewa. Kun san abin da yasa? Ku ne kuka tsokana Allah kuka ce za ku yi shari'a, amma shari'ar taku ta ƙare a rufe gidajen giya. Ita kuma shari'a ba nan ta tsaya ba, ba nan ne ma mafararta ba.
Ba kuma nan ne kaɗai manufarta ba. Hana yaɗuwar maye a cikin ƙasa abu ne mai kyau, amma hanyar hana maye na farko shine ka tone, kamar sauran crimes ne, ka tone jijiyar abin. Allah ya sa mu gane. Saboda haka sai ya ce kuma wato wa anharun min asalin musaffa, da kuma wato ƙoramai na zuma wacce take tatattar zuma, wato babu, ba ta haɗe da abin nan ɗinta, saƙar zuma ɗin. Kun san zuma tana ɗaya daga cikin abubuwa waɗanda suke da amfani, saboda mafi ƙarancin abin da zuma take ɗauke da shi shine sinadarin vitamin C. Duk da cewa zumar ma iri-iri ce, in ka sha wata zumar sai ka ji tafi wata zaƙi, wata kuma in ka sha ka ji tana da ɗaci. In mun zo maganar nahali za mu yi magana akan ƙudan zuma ɗin shi kansa. Ka san wata halitta ce ita ƙudan zuma mai ban mamaki. Da ka sai ce wa anharun min asalin musaffa. Sai ce walahum fiha, kuma su 'yan aljannan suna da a cikin aljanna suna da min kulli samarat, suna da kowane irin 'ya'yan ice. Samarat su ne 'ya'yan ice, kamar yadda ya faɗa ne a wani waje, yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin, suna kira a cikin aljanna a kawo musu kowane kayan marmari kuma suna cikin aminci. ‘Yan uwa, fakiha, samarat, ‘ya'yan ice suna ɗaya daga cikin abubuwan da ya kamata a ce ɗan adam yana amfani da su ko da yaushe. Abinci baya cika a gabanka sai ka haɗa da 'ya'yan ice da ganye wanda yake da sinadarin fiber a jikinsa da yawa. Amma da yake mu a ƙasar nan muna cikin matsala ta tattalin arziki, sai zamana cewa rayuwarmu abinci mai cika ciki muke ci ba mai gina jiki ba. Cika ciki kawai muke ci ba mai gina jiki ba. Abinci mai gina jiki shine wanda ya ƙunshi wa'annan sinadaran. Galibin waɗanda suka fi amfani a cikin sinadaran shine galibi waɗanda suka fi amfani a cikin sinadaran su ne waɗanda suke jikin 'ya'yan ice. Shi yasa kaga idan galibin supplements, wato abubuwan da suke masu zama maimakon abin da ka rasa a jikinka na magani, in ka je chemist za ga hotunan me a jikinsu, ababen marmari, abin da ke jikinsu kenan galibi hotunan ababen marmari ne a jikinsu. Da haka kenan yana da kyau ka dinga cin abinci wanda yake mai kyau, wanda akwai 'ya'yan ice a ciki, ba sai ka je aljanna tukun ka ci ba. Ina fata ana fahimta. Ai ka fara daga nan dan ka saba. Saboda haka ya ce walahum fiha min kulli thamarati, amma ba wannan ne mai daɗi ba a aljanna. Wannan yana da daɗi, amma akwai abin da ya fi shi daɗi. Menene wannan? Wa maghfiratun min rabbihim. Kuma akwai gafara daga wajen ubangijinsu. Ka riga ka shigo aljannar, ai an yafe maka kenan. To me yasa? A'a, ana nufin yanzu Allah ya cire ka daga tsarin taklif. Ba abin da za ka yi ka yi laifi, ba abin da za ka yi in ka shiga aljanna ya zama laifi, babu shi. Ina fata ana fahimta. Saura kuma ka tuno mugunta. Ka zama wani tun da a nan duniya shi mugu ne, idan aka ce mar in ka je aljanna ba abin da za ka yi ya zama laifi, sai ya tuno to zai yi mugunta. Yanzu ko ya naushiwa ne, To ai zuciyarka ba ta yan aljanna ba ce kenan. Kafin ka shiga aljanna sai an cire maka irin wannan tunanin. Wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin ikwan ne. Saboda haka ka koyi cire gilli tun daga duniya, kayi kama da ɗan aljanna kenan. Amma kana jin haushin mutane, kana son tashin hankali, kana da tsokana, kana zage-zage, kana kashe mutane, kana son ka kwashe kuɗin al'umma, kana so ka kwashe kuɗin da aka ware na kiwon lafiya, kana so ka yi cuta, ba ka son ka ɗan canjin oga, kana so ka danne. Ya za a yi ka ce kana da zuciya irin ta 'yan aljanna? Saboda haka sai ce suna da gafara. To sai Allah ya kawo kuma misali, sai ya ce kaman huwa khalidun finnari, yanzu daidai suke da wanda yake zai dawwama a wuta. Ka san ita aljanna daɗinta babba, bayan an baka gafarar Allah kuma to zaka dawwama a cikin gafarar. Wa'yancan ni'imomi da gafarar Allah zaka dawwama a ciki, to dawwaman ya fi shiga aljannan daɗi. Ha? Ko ba gane ba ne? Yanzu a baka gida ƙatoto a tsakiyar Maitama, a ce ka je ka zauna kwana 7. To da katina, da ka kwana ɗaya da katina na shidan, saura shida, sai ka ji ranka ya fara ɓaci. Saura biyar sai ka ji ranka ya ɓaci. Saura, to balle ranan fita. To a ce maka ka shiga aljanna ne ka yi sati 2 a ciki ka dawo? Ai bai yi ba. To haka kuma wuta, idan mutum ya shiga, amma akwai waɗanda suke ba za su dawwama ba. Za mu je mu ceto su, insha Allah. Ka san akwai ceto, akwai beli a aljanna. Annabawa za su yi ceto, mala'iku za su yi ceto, Allah mahalicci, muminai za su yi ceto, sannan Allah mahalicci zai yi ceto. Wasu kuma an hamiman, kuma a shayar da su ruwa tafashashe. Wasu kuma an hamiman, kuma a shayar da su ruwa wanda yake tafashashe. Ka san tafashashen ruwa matsala ce, a ce ka sha ruwa tafashashe ka kwankwada kwat kwat kwat, ai matsala ce. Amma shi na ti ai kaga shi ana sai ya tafashe ake sha, shi kuma Siffin ake, ana dan sha ana gyara hula. Ko da yake kai naka ti da burodi ne. Ka san akwai ti da burodi irin namu na Hausawa, a cika katon kofi. Na'am. Wannan na yunwa ne ko? Na'am, to Allah ya raba mu da yunwa. To dan haka sai ya ce wasu kuma an hamiman, kuma za a shayar da su ruwa mai zafi wanda ya tafasa. Faƙaɗa am'a'ahum, sai ya tsinka jijiyo, wato abin nan ɗinsu, hanjinsu. Sai ce wa minhum.
ومنهم من إليك حتى إذا خرجوا من عندك قالوا للذين أوتوا العلم ماذا قال آنفا أولئك الذين طبع الله على قلوبهم واتبعوا أهواءهم.
Wato shi ilimi gaba ɗayansa ka gane, ba za ka amfana da ilimin addini ba sai ka zamana cewa kana sauraron magana don ka fahimta. Sannan idan ka ta zo kunnanka kana tace ta a zuciyarka, ka zaɓi wacce tafi kyau. Allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Domin mai wa'azi da yake karantar da ilimin addini, wani lokaci Allah yakan jarabce shi yayi mutuntaka, ya saki asalin layin da ya kamata ya bi. Kamar misali yanzu a jawo malami ayar Alƙur'ani Ya gano muku zaɓe, ku zaɓuwa na kar ku zaɓuwa ne, amma tunda ake gaya karanta masa ayoyin Alƙur'anin bai taɓa gano muku ayar a daina kashe mutane ba. An saki layi ko ba saka ba? An saki layi. Ana kashe mutane a ƙasa. To kamata yayi kowane malami kar yayi majalisi ya tashi bai ce kashe mutane a ƙasa bala'i ne ba, bai ce kashe mutane a ƙasa matsala ne ba, bai ce 'yan ta'adda da suke kashe mutane su ne asalin arna, ko da sun sa la ilaha illallahu a bayansu suna cewa su musulmi ne. Ya ce waɗanda suke agaza musu a cikin gari su ne asalin maƙiyan al'umma, sawa'un a masarauta suke, a 'yan sanda suke, a sojoji suke, a malamai suke, ko kuma a cikin gwamnati suke, ko a cikin siyasa, ko a wani cycle ɗin al'umma suke, in dai suna tausaya wa 'yan ta'adda ko kuma suna taimakawa 'yan ta'adda a fakaice ko a sarari, to waɗannan su ne asalin maƙiya al'umma. Allah ka mana maganinsu. To saɓanin haka kafirai suke, ba sa jin magana su saurara don fahimta. A'a, wa minhum man yastami'u ilaika, daga cikinsu akwai wanda yake a ranka, hatta idza kharaju min indika, ta daga wajenka, qalu lil ladina utul ilma, sai su ce wa waɗanda aka ba wa ilimi, ma za qala anifa, wai ɗazu me ya ce ne? Har yanzu akwai irinsu. Malami yana wa'azi sai kaga wani wai shi mara kunya ne, wai ce wai me yake faɗa ne? Musamman yanzu da aka samu social media ɗin nan, aka samu Facebook ta ba da dama wani na magana kai kuma kana iya rubuta comment. To shikenan zaka ga wasu su wai a nan ne za su suka zama malamai. Malami na wa'azi su kuma za su yi comment cewa ba daidai yake faɗa ba, ba haka ba ne. Ko kuma a'a su narka ashar. To kowa yana ba da tarbiyyar irin gidansu ne. A Facebook, comments ɗin da mutanenmu suke a Facebook zai gaya maka adadin 'yan ta'addan da muke da su wajen masu bindiga. Akwai 'yan ta'adda a cikin al'umma waɗanda su matsorata ne, ba su kai su ɗauki bindiga ba. A cikin malamai akwai masu tunani irin nasu, waɗanda za ga ko da yaushe karatunsu na tashin hankali ne, na neman a zauna, kar a zauna lafiya. Kullum su ce waɗannan maƙiyanmu ne. To maƙiyanka me ka zauna a masallaci ka ce waɗannan maƙiyanka ne? Tashi mana kai wani abu. Sai a ta kumbura mutane, ana ta zuga mutane, sai sun ɗauki makami sai a ce wayannan ai ba musulmai ba ne. To ai karatunku ya koya musu ɗaukan makamin. Kullum karatun tashin hankali. Akwai malamai bayin Allah waɗanda suke ƙoƙarin su yi kira zuwa ga zaman lafiya, Allah ya taimake su. Saboda haka ya ce hatta idza kharaju min indika qalu lil ladzina utul ilma ma za qala anifa, sai ce ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya rufe zukatansu ba sa ganewa. Da zaran in kana so ka gane waɗanda Allah ya rufe zukatansu a cikin al'umma zaka gani. Zaka da zaran an ce a zauna lafiya to sai hankalinsa ya tashi. To dan me za a ce yanzu da waɗannan za a zauna lafiya? Ala gafarta malam, waɗanne ɗin? Waɗanda suka ƙera maka lasfika kake wa'azi su ne kake cewa ba za a zauna lafiya da su ba? Ko ko waɗanda suka ƙera kwamfutar da take gabanka? Ko ko waɗanda suka ƙera maka kamarar da ake ɗaukan ka kasa a Facebook? Ko ko masu kamfanin Facebook ɗin wa'anne ne? Ko ko maƙotanka da ka je ka sayi paracetamol jiya a shagonsu waɗanne ne yanzu ka zo kana wa'azin cewa ba za a zauna da su lafiya ba? Kuma da ka ce ba za a zauna da su lafiya ba, guda nawa ka kashe kafin ka zo wurin da kake maganar?
Ko sai dai ka ziga 'ya'yan mutane kawai, tun daga sunan ana haifa maka da yawa, ka ziga su a je su ta ɓanna a ƙasa, a kashe su su kashe, shine cin nasara. Wacce nasara yanzu saman mana da Boko Haram da wayannan 'yan bindiga? Wace daraja musulunci ya samu? Daka dole ne mai kira zuwa ga zaman lafiya, 'yan uwa. Kuma na sha gaya muku cewa kira zuwa ga zaman lafiya yana da farashi. Kira zuwa ga cewa a daina kashe mutane yana da farashi. Domin shi mai sana'ar kashe mutane ba zai taɓa ƙyale mai cewa a daina kashe mutane ba, sai dai in Allah ya kare shi. Hakanan wakilansu na cikin gari ba za su ƙyale mai cewa a daina kashe mutane ba, za su yi duk abin da za su iya yi su ga bayan shi, sai dai in Allah ya kare shi. Mu kuma ba za mu daina cewa a daina kashe mutane ba. Ta Abu Zarri, ko an sa takwabi a kanmu aka sara, kafin ya gama yankawa za mu ce a daina kashe mutane. Insha Allah ba za mu daina ba. Ballantana magana kawai da za a yi ta wuce. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka sai ya ce ula'ikal ladhina taba Allahu ala qulubihim, waɗannan su ne waɗanda Allah ya toshe zukatansu. Duk wanda kaga baya fahimtar mahimmancin zaunar da ƙasar nan lafiya, Allah ya rufe zuciyarsa ne. In ɗan siyasa ne ka tambaye shi, idan ba ran bayin Allah za a je a jefa ƙuri'ar ne? In muta aka kashe mutanen suka ƙare. Ku lura kullum fa ka buɗe rediyo a ƙasar nan sai ka ji an ce an kashe mutane, har ya daina zama labari ma a ce an kashe mutum uku, biyar, a yanzu ba labari ba ne. A ce 'yan bindiga sun shiga wani ƙauye, yanzu ba labari ba ne. Sai sun yi ɓanna sosai, sun tada ƙauye, kamar yadda ake tayar da ƙauyuka ake tayarwa yanzu. Ka ji an ce wasu sun shiga Nijar. Abin in yana ana yi a nan sai kaga kaman ba zai je can ba. Yanzu kwanan nan ba Taraba ma an shige ta ba. To ya za a yi mu yi shiru a ƙasa ana kashe mutane ba za mu ce a daina kashe mutane ba? Mu Allah bai rufe zukatanmu ba ne, mun gode masa. Muna fahimtar hatsarin da ke fuskantar ƙasar nan in aka ci gaba da kashe-kashe. Ulaika allazina taba Allahu ala qulubihim, waɗancan kuwa su ne waɗanda Allah ya rufe zukatansu, wattaba'u ahwa'ahum, suka zo suna bin son zuciyarsu. Sai mutum ya fake a wani abu, a jikin wani abu, yana neman ya halatta kashe mutane a ƙasa, yana neman ya halatta lalata ƙasa, ya fake akan zuciyarsa. Wannan son zuciyar tana iya zama tattalin arziki, tana iya zama siyasa, tana iya zama ɓangaranci na addini, tana iya zama jahilci ne kawai yasa shi yake wannan son zuciyar. Amma in ka cire waɗannan, ba abin da zai sa mutum ka ga bai fahimci cewa ƙasar nan tana buƙatan a gyara ta ba. Da zaran ka cire kuɗin da kake samu, in ma kana samu nawa ne? Wani ya ce, malam ka cika magana akan abin nan, ba ka tsoro. Na ce me nake tsoro? Ka je ka duba account dina. Ba na tsoron wani ya zo ya ce ya bani kuɗi ban yi mara aikin da ya bani ba. Mutuwa kuwa, ɗan shekara 62 ya fara tsoron mutuwa bai da hankali. Na riga na ci rayuwa. Sai dai mu fatan Allah ya kai mu lafiya. Da ka sai ce ulaika alladhina taba Allahu ala qulubihim wattaba'u ahwa'ahum wallazina tadaw.
والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم.
Wallazina tadaw, waɗannan kuma da suka shiryu, Allah ka shiryar da mu. Menene shiriya? In ana maganan shiriya, kada ka kalli kamannin mala'iku ka ce ana nufin wai sai mun zama mala'iku. A'a, mu ba mala'iku ba ne.
Kada kuma ka ɗauki kamannin annabawa ka ce wai sai mun zama daidai da annabawa. A ba za mu iya zama kaman annabawa ba, halitta ce ta musamman Allah ya halitta. To amma menene shiriya? Shine ya zamana cewa kana kwaɗayin alheri, kana son alheri, kana son yin alheri, kana gudun sharri. Ha? Menene alheri? Kirki. Alheri shine abin da kowa yake so ya same shi. Kowa yana son a ce ya samu lafiya, ba mai son ciwo. To ya zaka ji wa wani ciwo? Ka ɗau wuƙa ka daɓa wa mutum. Ba ana yi ba? Ko anan Karo ya yi wata ɗaya da kashe mutane biyu? Kuma 'ya'yanmu ne. Mai Allahn 'ya'yanmu da ya suke ɗauke da makami a hannunsu a cikin gari ma, karkaje na 'yan bindiga na cikin gari, mai Allahn waɗanda suke ɗauke da wuƙa da adda da wane ne? Musamman ga zaɓen nan ya kusan zuwa, dole mu kira zuwa ga cewa a daina maganan tashin hankali kowane iri ne. 'Yan siyasanmu inda gaske kuke yi, to kada wata jam'iyya in an buɗe kamfen ta fita yaƙin neman zaɓe, in an buɗe yaƙin neman zaɓe kar wata jam'iyya ko wani ɗan takara ya fita da gungun 'yan daba da makami tare da su. Ku kuma 'yan ƙasa ku sa ido, duk ɗan siyasan da ya ɗebi 'ya'yanku ya ba su makamai da ƙwayoyi aka shigo gari ana ihu ana muzurai ana jan gariyo a kan kwalta, to maƙiyinku ne. Ire-irensu in sun shiga ma ba za su iya kawo ƙarshen kashe-kashe ba. Gaskiya fa guda ɗaya ce, ba ta da wani suna sai gaskiya. Kuma wallahi idan ba mu yadda da ita ba, muna ji muna gani ƙasar nan za ta wargaje. Ba wani ƙarfi da zai iya tara ƙasar da ake kashe mutane ba gaira ba dalili, kuma a ce an zo za a yi zaɓe, maimakon mu ga alaman zaman lafiya tare da waɗanda muke tsammanin za mu zaɓe su, sai kuma mu ga su ne suke tafiya da gungun 'yan bala'i, 'yan amutu. Suna jin daɗi ana kiɗa ana cewa sai oga ko ƙafar mutum ta kai shi, sai oga ko mu fasa cikin mutum. To kaga wannan ka ce zai je ofis ne, wannan ogan zai je ofis ya samar da zaman lafiya? Siyasar ya ga posta. Ko kwanan nan ai an yi yage-yagen posta a zaɓen gwamna da aka yi last a ina ne? Osun ne ko? A Osun ba a yi yage-yagen posta ba? A nan Abuja a kwanaki ba a yi yage-yagen posta ba? Wannan shine zai samar muku da siyasar da za ta iya kubutar da Najeriya daga bala'i. Suwaye suke ɗaurewa wayannan yaran gindi waɗanda suke yaga postan wata jam'iyya? Ai kamata yayi duk jam'iyyar da aka je aka yaga poster ɗin opposition ɗinta ta fito ta yi Allah wadai da wannan abun, ta ce ba ta goyon bayan wannan abun, ɗan takarar ya ce baya goyon bayan wannan abun, sannan kuma gobe in zai tafi campaign a ga alamun haka. Domin ba ka ba sai mu ce ku kuke ɗaurewa 'yan ta'addan nan gindi. Dole ku ce lokaci ya yi. Ai na san irin karatun da yake kawo lokaci da wuri. Allah ya sa mu dace. Lokaci ya yi ko? Akwai na? To shikenan, alhamdulillah. Allah ya sa mu gama lafiya. Idan mun tashi gobe za mu tashi wallazina tadau. Allah ya sa mu gama lafiya, wato rana ita ran Asabar insha Allah. Liman zai mana addu'a.
صلوا على النبي الكريم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. ربنا آتنا في الدنيا